To, ba time ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. فإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan ƙarin godiya ga Allah wanda ya mana arzikin haɗuwa a wannan rana ta Juma'a, 29 ga watan Shawwal, hijira masoyin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 17 ga watan 4 shekarar 2026 a lissafi na miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam. Mun sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallaci ma'abocin alheri, don gabatar da nasiha da Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙaddara an ba mu dama mu kuma dawowa wannan rana ta yau. Daidai wannan lokaci ina gabatar da addu'o'inmu na yau da kullum. Addu'a da muke yi ita ce: Allah ka yafe mana, ka yafe ma iyayenmu.
Allah ka ɗauke mana damuwa ta duniya da damuwa ta lahira. Allah ka hana mu ganin bakin ciki duniya da lahira. Ƙasarmu ta Najeriya, Allah muna roƙonka, Allah ka tausaya mana. Allah ka duba lamarinmu. Allah kada ka kama mu da laifin wawayen da suke cikinmu. Ko shakka babu, dukkanmu nan da muke rayuwa a yau, an yi wani zamani da ba a yi mu ba, kuma yau mu muke yi, kuma gobe idan ta zo, wata goben ta kuma zuwa, wata goben ta kuma zuwa, za a wayi gari kuma babu. Allah ya gaya mana cikin littafin sai ji hal ata alal insani.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Hal ata alal insani hin min ad-dahr, wani zamani ya zake wa dan adam, yanki ne na lokaci da aka yi shi, ya zo zuwa ga dan adam, ya mai kunshe an mazkura, bai zanto abin ambato ba. Ba ka babu labarin ka a da, ni ma ba ni ba labari na a da. To yanzu kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya samar da mu. Ta ina ne Allah ya samar da mu ɗin nan?
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه.
Na'am.
فجعلناه سميعا بصيرا.
Allah ya ce sai muka haɗa halittar mutum daga ɗigon mani amshajin naftalihi, wanda yake gauruwa da juna tsakanin mace da namiji, sai Allah ya cakuɗa sai ya fitar da halittarka, ya mai da kai ɗigon jini, ya mai da kai yankin tsoka, ya hura maka rai, gashi an baka. Ya ce faja alnahu sami'an basira, sai muka sanya ɗan adam ya zanto mai ji dan a gaya masa girman Allah, basira dan ya ga ayoyin Allah ya gane cewa ba wanda ya sai wannan aikin sai Allah. Allah ya ce kuma bayan wannan sai muka ce mene?
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
To ga yadda Allah ya ambata, inna hadainahu sabila, shi dan adam kowanne daga cikin mu sai Allah ya ce sai na hore masa hanya, in ma shakiran, ko dai ya zanto mai godiya ga Allah, ya bi Ubangiji ya gane shi ne mahaliccinsa, au in ma kafura, ko kuma ya kafirce ma Allah. Allah na da wurin da zai aje shi. Dan adam, Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu halin nan da muke ciki, mu gyara ɗabi'unmu, mu yi abin da za mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu haɗu da Allah lafiya. Shi yasa da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, Allah ya ce ku ji tsoron Allah iyakar kiyaye dokokin Ubangiji da za ku yi. Haƙƙin Allah ku ba Allah haƙƙinsa, shine haqqa tuqatihi. Kada ka ɗauki haƙƙin wani ka ba wani, a'a, to ka ɗauki haƙƙin Allah ka danganta shi abin da Allah ya halitta. Kai ma Allah gwargwadon kyautatawarka, amma wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kada ka kuskura mutuwa ta ritsa ka, kada ka yadda mutuwa ta same ka. Duk abin da duniya za ta kai ta komo, to kaka yadda mutuwa ta same ka face kana cikin musulunci. Allah ne yake ba da wannan umarni. Idan ka kuskura mutuwa ta zo maka baka tare da Allah, ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi zaman banza a duniya, ka yi wahala mara amfani. Wannan ya sanya Abdurrahman bin Sakarin Abi Huraira ya tashi yana kuka, idanunsa bakin nan kamar zai haɗe da fari. Abokansa sun tambaye suka ce, Abi Huraira, kukan me kake yi? Ya ce Allah ya halitta ni daga ɗigon mani, ya raya ni a bayan ƙasa, ina yawo ban san musulunci ba, sai Allah ya min arzikin haɗuwa da Annabi Muhammadu. Ya ce gashi na imani, gashi manzon Allah sallama ya gama rayuwa, iya abin da Allah ya ɗeba mai ya raba shi da duniya. Ni yanzu ina yawo ina kuka ne saboda ina jin tsoron ban san yadda duniya za ta zo min ba. Ina kukan nan ne saboda faɗin Allah wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Ina jin tsoron kada in samu matsala lokacin da zan gana da Ubangiji. Saboda duk wanda ya samu matsala a lokacin haɗuwarsa da Allah, to asara ta kai asara. Allah karɓa mu da wannan asarar. ‘Yan uwa, mu kiyaye wannan. Duk mutanen arziki sun yi burin su gama da duniya lafiya. Duk arzikin da Allah ke ba ɗan adam, arziki mafi daɗi shine kyakkyawar ƙaƙiba, ƙarshen ina ka ƙare. Domin wani zai ji daɗi Idan ya ji daɗi, za ka gan shi ya yi gwamna, wani ya yi shugaban ƙasa, wani ya yi minista, wani ya yi sarauta, wani ya yi darakta, wani ya yi permanent secretary, wani ya yi vice chancellor, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza. Amma a ƙarshen rayuwar wani lokaci, tun ba a mutu ba, sai ga ɗan adam kamar bai taɓa jin daɗi a duniya ba. Dan akwai wanda ya shugaban ƙasa ya koma yana zaune kana fitsari a inda kake, saboda yau da kullum sai an maka napkin. Duk tashen da kai na duniya, wata ran sai ga mutumin da yake tashen sarauta ya sa riga baya maimaita ta, wata rana sai gan shi kuma sai an mai wanka, sai an riƙe shi, sai an kwantar da shi, sai an tayar da shi. To ɗan adam ya duba, ai ƙarshen ɗan adam a duniya ma kawai, ba a tafi lahira ba, za ga ɗan adam ba komai ba ne. Annabi Yusuf ya yi mulki, ya taka mulki iya mulki. Duk wanda ya cutar da Annabi Yusuf sai da Allah ya dawo da shi ƙasa da Yusuf. Allah ya ɗaga darajarsa, amma da mutuwa ta zo ma Annabi Yusufa, da kanshi ya faɗi wata addu'a yake gaya ma Allah. Mai Annabi Yusufa yake cewa?
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة.
Na'am.
توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Annabi Yusuf yake gaya ma Allah, ya ce: Rabbi, ya Ubangiji na, kad ataitani min mulki, haƙiƙa ka bani daga mulkin da kake ba mutane a duniya. Allah, ka daga darajata, ka bani arziki, ka bani ɗaukaka, ka bani dama da nake juya gwamnati, gwamnatin da duk duniya tana ba da labari yau shekara dubbai, har yanzu ba a daina labarin mulkin Annabi Yusuf ba. Ya ce: Fadirar samawati wal ardi, Allah kai ne ka halicci sammai, kai ka halicci ƙasa, ba wanda ya taimake ka, babu mai kaya a ciki. Anta wali fi duniya wal akhirah, Allah kai ne mai jibanta al'amari na, Allah kai ne wali na, banda wani wakili da zai goyi bayana Allah, duniya da lahira kai ne. Tawaffani musliman, ina roƙonka idan na zo ƙarshen rayuwata ka taimake ni in cika da imani, ina musulunci. Allah, in na tashi mutuwa, in ji Annabi Yusuf fa, dan dan Annabi Yaquba, Annabi Yaquba dan dan Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa dan dan Annabi Ibrahim. Ka ji gidan da Annabi Yusuf ya fito fa, amma ya ce tawaffani musliman, Allah ka karɓi raina ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, idan ka kai ni lahira Allah ka haɗa ni da mutanen arziki. Shugaban mutanen arziki a duniya da lahira shine Annabi Muhammadu. Kuma ko hadisin Isra'i da Miraj da ke karantawa na Bukhari da Muslim, da Allah ya ba manzon Allah sallama dama, manzon Allah ya ba da labarin lokacin da mala'ika Jibril ya tafi da shi sama ta ɗaya, bayan an ɗauko shi da daddare an ba shi buraka, wacce manzon Allah ya faɗe ta, ya ce ta bata kai doki ba amma ta fi jaki girma. Wani abu ne na technology da Allah ya tsara duk duniya, ba wani injiniya ko America ko Ingila ko Rasha ko China da za su iya kera wannan abin na hawa wanda Allah ya ɗora manzon Allah daga Makka ya kawo shi Baitul Muqaddis, babu shi. Ya ce yana aje kofatansa ne iya ganin ka. A cikin dare ɗaya Allah ya ɗauko shi daga Makka ya kawo shi masallacin Baitul Muqaddis a Palestine. Na ɗaure ta da zoben da annabawa ke ɗaure ta, na yi nafila masallaci raka'a biyu. Jibril ya zo ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya ɗaukai. Da ya je sama ta ɗaya, Jibril ya nemi a buɗe ƙofar sama ta ɗaya. Masu gadin ƙofar sama ɗaya suka tambaya suka ce wane ne? Ya ce ai Jibrilu ne. Jibrilu, kai da waye? Ya ce ni da Muhammadun Rasulullahi. Suka ce Allah ya ko annabi? Ya ce eh. Da aka buɗe sai Allah ya nuna ma manzon Allah Annabi Adamu. Annabi Adamu ya taso ya gaida manzon Allah, dan shi ma hakimi ne a masarautar manzon Allah. Ya mai addu'a ta alheri. Ina zaka je ya manzon Allah? Ce zan je ganawa da Allah. Da ya je sama ta biyu, Jibril ya nemi a buɗe ƙofar sama ta biyu. Mala'iku masu gadin ƙofar sama ta biyu suka tambaya waye? Ya ce Jibril ne, shine shugaban mala'iku. Kai da waye? Ya ce ni da Muhammadu Rasulullahi. Suka ce har Allah ya aiko Annabi Muhammadu? Sai Allah ya nuna ma manzon Allah Annabi Isa da Annabi Yahaya. Suka taso suka gaida manzon Allah, suka yi mai addu'a ta alheri. Da ya je sama ta uku aka buɗe, sai Allah ya gwada mai Annabi Yusufa. Ya taso ya gaida manzon Allah, manzon Allah ya ce an ba shi rabin kyau. Duk kyan da ake gaya maka na Annabi Yusufa, shi ma Annabi Yusufa da ya ga manzon Allah sai gane ya ga mai gidansa. Allah ya haɗa shi da mutanen arziki wanda ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama irin ganin ni'ima. Allah ya ma ɗan adam arziki, dan daga cikin ni'ima aljanna, babban ni'ima a cikin aljanna shine ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ba magana ka je sallah, ka je kasuwa, ka kwanta, ka gaji, a bata maka rai, babu shi. Kana zaune kawai za mu tashi a gidan aljanna.
Mu ce mu je mu gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana wannan arziki. To ƴan uwa, muna da aiki a gaban mu, saboda duk wanda aka halicce shi bai mutu ba, ko ya mutu, in ba ya je lahira da kyakkyawan aiki ba, aikin da ke gaban mu yana da yawa. Dan dan adam yana da ban tausayi wallahi. Alaramma, duk wanda ya rasu, komai mulkinsa, komai kuɗinsa, komai ɗaukakarsa, komai matsayinsa, idan ka ba da kwana 8 ka je ka tono kabarinsa, ka ce bari mu kalli gawan nan, za ka gane dan adam ba komai ba ne. Ya ce yanzu wannan ne mai mulkin nan? Ba za ka iya jure shakan warin da za ka fitar daga cikin yadda gawar ta fara kwakwabewa, ka ga dan adam ya fita daga hayyacinsa ba. Kwana 8 kawai ka gane dan adam ba komai ba ne. To ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu gyara tsakaninmu da Allah. Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama sako daga gare shi, kuma idan ka ji saƙon nan daga Allah zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ya isa dan adam ya shiga taitayinsa. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama: "Fastaqim kama umirta."
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Wala tarkanu ila allazina
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Kuma Allah ya gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya manzon Allah, fastaqim. Allah kake gaya manzon Allah wannan saƙon. Allah bai halicci wani abu da Allah yake girmamawa, yake so ya daraja shi kamar manzon Allah ba. Ya ce ka tsayu kama umirta, kamar yadda na umarce ka, inji Allah. Ya ce ba na son rawan kafa, ba na son rawan kafa. Dole ka samu yawar ƙirji da ƙarfi da juriya, don masu cutar ka da masu faɗa da kai da masu zalunta ka ba za su daina ba. Shi Allah ba zai daina jarraba mai imani ba. To kai abin da ake buƙata, ka samu tsayuwa cikakka. Wa man taba maka ta wa man taba ma'aka, tare da waɗanda suka yi imani da kai, waɗannan sahaban, ka gaya musu ba gudu ba ja da baya, dama dai ko rayuwa ce ko mutuwa. Wala ta dagau ko wala tarkanu ila allazina zalamu. Ya ce a'a, kada ku wuce gona da iri fa, kar kuma ka zo ka haɗa kai da azzalumai. Innahu bima ta'maluna basir. Yace wala tarkanu ila allazina zalamu, kada ka kuskura ka ba da gwiwa, haɗin kai ga mutumin da yake azzalimi ne, ba Allah tare da shi. Kada ka goyi bayan mutumin da bai da gaskiya. Kada ka kuskura. Ka san ɗaya daga cikin masifa da muke fama da ita ba mu mazauna Najeriya, muna girmama mutumin da bai da mutunci, muna girmama mutanen da ba sa son mu. Za ka samu mutum yana zalunta ka, kai ka san azzalimi ne, amma kana ce mai ranka ya daɗe, kaga naka nan ba zai zauna lafiya. Muna da wannan matsala. Allah ce fata masa kuma naru, idan ka goyi bayan duk wanda ya goyi bayan wanda yake azzalimi, Allah ce zan shafe shi da wuta. Wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun. Ba za ka samu mai taimakon ka ba wanda zai zato waliyin ka in ba Allah ba, kuma ba za a samu goyon baya ba. Idan Allah ya juya ma bawa baya, ina dan adam zai samu mafita malam? Babu. Shine Hassan Sufyan bin Abdullah yake cewa na ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, ka gaya min wata magana, wacce magana nan a cikin musulunci in ba kai na tambaya ba, duk duniya babu wanda zan tambaya manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ya ce da Sufyan bin Abdullahi, ya ce ka ce na yi imani da Allah, sannan kuma ka tsayi kam, ba gudu ba ja da baya, duk jarabawa ta zo a duniya sai ka yi juriya, saboda Allah bai taɓa barin mai imani babu jarabawa ba. Sai ya baka kuɗi ya hana kwanciyar hankali. A cikin 'ya'ya kawai sai Allah ya jarabe ka da sanda, ka samu damuwa a kansa, ko matsalar 'yan uwa, ko matsalar iyaye, ko matsalar jiki, ko matsalar talauci, ba wanda Allah baya bashi. Ko kuma a jefa maka ciwo, ga kuɗin maganin, amma in Allah bai warkar da kai ba mai warkar da kai. Asibitin duniya sai ka zagaye shi baka warke ba. Ka je India, ka je Germany, ka je Italy, ka je Faransa, ka je duk inda ka je, saboda ciwo bawa ne na Allah, in shi kuma maganin sai Allah ya so zai karɓe ka. To Allah ya ce ka gaya musu wannan. Daidai wannan gaban nake so in ja hankalin yan uwa, duk inda ka zauna ana fira, ko a tashar mota, ko a cikin mota, ko a jirgi, ko a wajen abinci, ko a gida, abin da muke taɗi shine 2027. Ko akwai abin da ya wuce mana zancen 2027? To ga maganganu akan 2027. Magana ta farko game da 2027, ina so ka sani dan uwana, banda Allah babu wanda ya san wanda zai kai 2027.
Banda Allah, babu wanda ya san wanda zai kai 2027 sai Allah. Kuma magabata na baya ba da surutu suke kwatan 'yanci ba. Don mu yanzu zaka je ka samu wannan ta taɗi, yana taɗi, yana taɗi, kuma bai tanajin komai ba. Shiri ake yi a musulunci. Domin a gwamnatin Annabi Musa, lokacin da Annabi Musa ya fuskanci matsaloli, ya ga gwamnati ta fi ƙarfinsu, abin ba daɗi, an yanka musu mazaje. Dan duk wanda kaga yana dan wani zalunci zalunci a cikin gwamnati a matsayin shi na shugaba, wallahi koyi yake da Fir'auna. Mai Fir'auna ne mai gidansa. Ko ka san wani shugaba azzalimi kamar Fir'auna? To ga abin da Annabi Musa ya ba da shawara. Annabi Musa me ya ce da mutanensa? Qala Musa liqaumihi.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا.
Innal arda.
إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
Qala Musa liqaumihi, sai Annabi Musa ya gaya mutanensa, ya ce gwamnatin nan fa babu daɗi, takura ta kai takura, muna shan wahala, muna fuskantar ƙalubale da azaba, ba sa tausayin mu. Haka muke gaida mutanen da ba ma ƙaunarsu, ba sa ƙaunar mu. Allah ka ɗora mana mutanen da za su dame mu. Allah ka ba mu ikon gyara halayen mu. Kuma idan aka tashi sai mu ta magana kamar za mu iya, ka san shi ƙwace goruba hannun kuturu ba shi da wahala. A ƙwace goruba hannun kuturu ba shi da wahala. Duk gwamnatin duniya ita sa ku a gaba, ita gwamnati wanda yake iya tunkuɗe ta ba mutane ba ne, Allah ne ke iya maganin gwamnati. Ko ka yadda ko baka yadda, ba mu iya maganin gwamnati sai Allah. Shi kuma Allah baya taimakon mutum sai mutum ya koma zuwa gare shi. Wannan sharaɗin ne fa kawai. Wataƙila mutum zai iya gane ɗaya a tara da ɗaya shine biyu. Idan ka tafi ƙasar China ko India ka tambaye wani ka ce ɗaya a tara da ɗaya, ya ce maka uku, wallahi bai sani ba. Ɗaya a tara da ɗaya shine biyu. Wanda ke iya karya gwamnati, gwamnatin da take azzaluma, ka yi kuskure ka zaɓi ko ka kuskure ka jagorantar da mutumin da bai da mutunci, ka yadda ka ce ga amana ta, kuma kai ka san bai da kirki, to abin da zai iya kwatarka kawai Allah ne, shi kaɗai ke iya kwatarka. Amma duk wannan surutun da ake, wanda yake da ɗan sanda, yake da soja, yake da DSS, yake da kotu, yake da hukumar zaɓe, yake da kaza, duk magana da ake magana banza ce. Maganar nan shine abin da Annabi Musa ya gaya mutanensa, ya ce ista'inu billahi, ku nemi taimakon Allah, ku koma zuwa ga Allah mutane na, mu gaya ma Allah damuwar mu da matsalar mu, shine zai shigo cikin lamarin mu ya kauda mana Fir'auna. Ka san dai Fir'auna dai iyaka ne ko? To Allah subhanahu wata'ala ya ce ai innal arda lillah. Ya ce kun ga wannan, a sai da ya ce wasbiru. Ai bayan ya ce ista'inu billahi, ya ce wasbiru, ista'inu billahi wasbiru, ku samu haƙuri. Duk inda kaga aka yi haƙuri ba a yi nasara ba, to haƙurin kaɗan ne. Ba inda za a yi haƙuri ba a yi nasara ba. Ni ban taɓa ganin mutanen da suka saba da bala'i da masifa da juriya ba san daɗi ba irin mutanen Najeriya. Mai da ake sai mana da man fetur har mun saba. Ni a cikin sati biyun nan, baba, na sha mai ya kai na 400,000 ko 500,000 a tafiye da ni wallahi. Na je Kebbi, na dawo, na tafi Neja, na dawo, na tafi Jigawa har bakin boda Maigatari, na dawo, na tafi Bauchi, na dawo, jiya ma yanzu ina hanya, na dawo, na tafi Potiskum, na dawo. Idan ina lissafa man da nake sha, duk inda je cika tankin mai sai na ba da kusan naira 100,000. Har mun riga mun saba, mun riga mun saba. Saboda mene? Saboda mu duk abin da ka gani, Allah bai taɓa canza mutane ba sai mutane sun canza halayensu. Kuma daga cikin mu Allah ke ciro da na shugabanni da muke kuka da su. Kuma ina rantse maka da Allah, wani mai sai da dankali da wanda yake sai da nama, da za a yi kuskure a bashi gwamna ko ya zama ciyaman, sai ka gane na yanzu da kake kuka da su, su waɗannan sahabbai ne, shi ne bakin azzali. Wataƙila baba za ku da yake kun daɗe a duniya za ku fahimci bayani. To kana sai da dankali ka sa dutse a ƙasa, kana sai da albasa ka sa mara kyau a ƙasa, ka sa mai kyau a sama, kuma ka ce gwamnan ka azzalimi ne. Kuma ta ina Allah ba dole Allah ya baka da azzalimi ko ci uban juna ba?
Iya abin da za ka yi ba kana zage shi, bai san kana zage shi ba. To Annabi Musa ya gaya ma Allah, ya ce da mutanensa, ista'inu billahi wasbiru, ku koma zuwa ga Allah, sa'annan kuma ku yi haƙuri, ku juriya. Innal ardi lillahi, wannan ƙasar ta Allah ce. Yurisuha, yana gadar da ita, man yasha'u, ga wanda ya min ibadihi, ga wanda ya ga dama a cikin bayinsa. In ya ga dama sai ya ɗauke wannan. Wallahi tallahi, duk wannan taron da ake yi, da wannan ya taso daga can, aje a taro a Abuja, aje Kano a taro, aje Bauchi a taro, idan Allah ya ga dama daga nan zuwa la'asar wallahi sai ya canza mana gwamnatin Najeriya. Yana iya tada taro kawai ya sauka musu da bala'i. Da an ce ba mutum biyu, mutum uku, dole gwamnatin ta juya. Mutum ɗaya ma gwamnati na iya juyawa. Shi Allah nawa yayi? Nan muke zaune ana gwamnatin Abacha. Abacha ya zo ya kasa ya tsare ta 'yan arewa, baya hulɗa da Amerika, bai hulɗa da nan. Man nan, dalar nan naira 86, haka ta daɗe tana kaiwa da komowa. Shi ma Abachan aka tasa shi da zagi. Ka san mu ba wanda zai zo, ba wanda kuma kullum aka tafi mu a matsalar Najeriya sai an ce gwanda wani. Lokacin da Buhari ke mulki, da na gaya ma wani, na ce idan Buhari ya tafi ba ana iya cewa gwanda Buhari. Ya ce kai malam, mutuwa kenan, sai zaka mutu. To idan ba mu iyaka mun gane ba, kaga wannan zaɓen mai zuwa 2027, wallahi idan ba mu shirya mun yi gyare-gyare ba, to ni dai ina baka shawara ka sai likafani an rama dan ni zan bar Najeriya, zan koma Makarfi. Ni dama na san Najeriya ta dame ni, kawai ƙoƙari nake in hijira in bar Najeriya in koma Makarfi da zama. Allah na gadar da ƙasa, in ji Annabi Musa ya gaya mutanensa, ga bawan da ya ga dama. Wallahi duk wannan kulle-kullen da ake na mitin, waɗannan mutane da ke kallo, wallahi ba za su iya kwata mana 'yancin mu ba sai Allah ya sa hannu. Ina rantse maka da Allah, dan mai gidanka da kake takama da shi yana da mai gida, mai gidan mai gidanka yana da uban gida. Allah ya fifita wani akan wani. Idan an koma uban gidan shi sai ka je yana ɗaukar umarni daga Faransa ko Amerika ko Ingila. Yanzu Amerika ba Allah ba ya sai maganinta. Kana rena Annabi, kana musulmi, kana rena Annabi, kana tunanin za ka iya maganin Amerika ne kwana biyu? Ai ka bata da Allah, shi zai maganinta. Amma kana zaune a nan kana kulla sharri, kana gaba da ɗan uwanka, kana abu kaza, kuma kana son abu ya samu. To wani lokaci mu idan muna wa'azi ba sai a rinka cewa wa'azin namu babu daɗi. Abin da yasa baya da daɗi, ita gaskiya an ka faɗe ta sai mutum ya kasa ganewa. Wani ya ɗauka za a yi wa'azi za a maka sai ka kama sunan mutum ka zaga. Wa za ka zaga? Annabi za zagi ne? Ni ba wanda ya bar, wallahi tallahi ni idan ta tawa ne malam, masu mulkin nan zan iya barin su. In da ta tawa ne a bar su ta mulki daga nan ni har in mutu ma in bar su. Duk abin da Allah ya rubuta zan samu, zan same shi. Ni na yi wannan imanin, amma ba kowa ya yarda da wannan ba. Mutane suna wahal da mu, muna wahal da junanmu. Kuma goben za a yi zaɓen nan akwai wanda zai zagi kanin ubansa a bakin akwati. Kuma kai da kake ta taɗin 2027 har ya zama baka da ba kama da rijistar zaɓen. Duk waɗannan mitin ɗin da kaga ana yi, kana tsammanin waɗanda za su iya karɓar gwamnati ne in ba Allah ya sa mana hannu ba? Allah ka sa mana hannu, Allah ka duba mu, Allah ka tausaya mana. Imamu Aliyu dan Abi Talib, wani mutum ya mai tambaya, wani sahabi ya tambayi Imamu Aliyu dan Abi Talib, wai sai ya ce da Imamu Ali, me yasa lokacin mulkin Sayyidina Abubakar babu matsala, mulkin Umaru ba a samu matsaloli irin naka ba, mulkin Usmanu babu matsaloli irin naka? Imam Ali gashi sai da ka ɗauke headquarter musulunci daga Madina ka mai da ita Kufa, ka kuma dawo da ita saboda bala'i rashin zaman lafiya a gwamnatinka. Me ya kawo wannan matsalar? To ya tambayi ma abocin ilimi. Ka san shi duk wanda Allah ya bashi ilimi ya bashi hikima, to ya mai kyauta, ya mai baiwa mai yawa. Aliyu dan Abi Talib, in ana magana ilimi to ka zo ajin farko sai dai kai shiru. Duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi ittifaki da baiwa da Allah ya ma Ali. Kyauta ce wacce Allah ke ba wanda ya ga dama, to Allah ya bashi. Da ya tashi bashi amsa sai ya gaya mutumin, sai ya ce zamanin mulkin Annabi Muhammadu. Kaga shi fa bai tambayi Annabi ba, sai ya ce shi Allah yana mai wahayi, Allah ya kawar da manzon Allah daga kuskure. Kwakwalwa Annabi da tsarin Annabi ba irin na kowa ba ne, ya fi kowa sanin ya kamata. Ya ce amma Abubakar, ya ce amma manzon Allah sai da Allah ya ce ya rinka shawara da Allah ne. Allah bai halicci wani mai ƙwaƙwalwa mai kyau da sanin ya kamata irin manzon Allah ba.
Amma Allah sai da ya gaya mai, ya ce ka rinka shawara da su, ka yi shawara da su. Ya ce to ina cikin masu ba manzon Allah shawara. Da zaran abu ya kazo zai ce min, "Ali, me ka ba da shawara akan abu kaza?" Ya ce hatta matsalar ta cikin gida manzon Allah na tambaya ta shawara. Ya ce zamanin Abubakar, Abubakar na aiki da Qur'ani, yana aiki da sunnan manzon Allah. Ya ce ina cikin mashawartan Abubakar. Umar na cikin mashawartan Abubakar. Usman na cikin mashawartan Abubakar. Zubairu yana cikin mashawartan Abubakar. Talhatu bin Ubaidillah yana cikin mashawartan Abubakar. Abdurrahman bin Auf yana cikin mashawartan Abubakar. Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikin mashawartan Abubakar. Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail bin Abdul Uzza yana cikin mashawartan Abubakar. Duk waɗannan da yake lissafawa, ya ce mu ne cabinet ɗin gwamnati. Ya ce haka da Umar ya zo, ni ma mashawarcinsa ne. Da Usman ya zo, ni ma ina cikin mashawartan Usman. Ya ce duk waɗannan mutane da ke lissafa maka sun ƙare, yanzu ni ne shugaban ku. Ya ce irinka ɗan iska irinka ku ne mashawarta na yanzu, banda waɗanda za su taimake ni a gwamnati. Duk quality ɗin mutum, duk quality ɗin mutum ka ɗora shi a gwamnati, ka san shi shugabanci mutane ba su ya shugabanci yake ba, sai mutum ya hau kan shugabanci ke ganin matsalar shugabanci. Kamar kallon damben Inyamuri ne daga fili ake. Ya ce yanzu ƙaramin yaro irin wannan a sa mai kuɗi ba mai iya ɗaukar kuɗin. Ya ɗauka ƙarfin jiki ne ko girman jiki ne damba. To shugabanci sai wanda yake kan shugabanci ya san matsalar shugabanci. Yanzu da za a ɗauki malaman da suke Kaduna, manya-manyan malaman, a sa wani gwamna, a sa wani kwamishina, a sa wani ciyaman, a sa wani kaza, wallahi tallahi malam ina gaya maka, daga nan zuwa baɗi wani ma ne mai zari saboda bala'in shugabanci. Saboda shugabanci akwai kujerar da kake zuwa in baka je kanta ba sai dai kai ta magana kawai. Kamar mutum da yake kallon kuɗi wanda bai san kuɗi ba. Yanzu wanda bai taɓa riƙe naira miliyan 2 tashi ba, yau da yamma aka sauko sallah Juma'a, in ka bashi miliyan 250, to zuwa gobe in ka same za ka gan shi a burkice. Wallahi in ka bashi miliyan 250, wani ma in ka ƙara mai wata 250 yana iya rasuwa da daddare ko da yamma.
Ko ni ne?
Arama ai kai da sauƙi arama. Gidanka yana da yawa. Baba, ka san wannan ɗan naka. In ka zo gidan shi zaka tarar kamar an taso makarantar Islamiyya saboda yayan yara. Ko jiya sai da matansa biyu suka haihu, ɗaya da safe ɗaya da yamma. Haihuwa suke kamar gwaiba. Aliyu dan Abi Ɗalibin ya ce irin ka ne ba mashawarta. Duk gwamnati ta rasa mutanen arziki. Mu fa ba mu da wakilci, ba mu da wakilci. Malamanmu Allah ya musu gafara ya musu rahama, da yawan suna zuwa su wakilci al'umma ne da sunan suna jagorancin jama'a, amma ba a rubutawa. Shi yasa ka ga bambancin Bahaushe da Bayarabe akwai tazara mai yawa. Nan da shekara 100 wallahi ba za ka yi bokon Bayarabe ba, ko kana so ko baka so. Wannan ita ce gaskiya. Allah da ya ba mu yawa, ya ba mu addini, ya ba mu ƙasar noma, ya kuma ba mu iya magana. In dai ai magana ne mun iya, amma magana ilimi to ka bar shi a can. Shi yasa duk abin da kaga suna ta yi, duk waɗannan abin da za mu yi, za mu shiru. Idan aka ce wani ya zo zai hau gwamna, duk ƙungiyar da zai gani a ƙasar da suke can kudu ba arewa ba, sai sun zauna sun yi rubutu. Mu babu ruwanmu kawai, mutum ɗaya ne zai tafi nan ya zo ya hau mumbari ya ce ku zaɓuwa ne. Za a kuma yi ne malam? Ai ba zai yi ba yanzu. To amma aka ce dai ni dai ba abin da zan ce, tunda ina da ra'ayina ko? Arama.
Gaskiya ne, ni ma haka.
Kai ma ya kamata mu tsaye da kai takara, arama. Allah. Tunda malam Sunusi Khalil naka ai ya taɓa yin takara. Yayi ko honorable. Me yasa baya so a ce mai honorable? Na sani. Saboda haka ya kamata mu duba mu ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake. Kuma idan na gaya maka ba za ka yarda da magana ta. Yadda aka je aka kashe mutane a Borno a makon da ya wuce, ni ina Potiskum aka jefa bom ɗin nan a Yobe State. Da wanda aka kashe a nan Kurmin Biri. Wallahi idan kudu ne wannan abin ba za a yi shiru haka ba. Su mutanen arewa abin da suke ɗauka 2027, amma dan an kashe mutum a can, tunda ba a kashe ɗan uwanka ba, ba matsala ba ce. Ran da za mu tafi Kebbi, mun bar Talatan Mafara, mun kama hanya zuwa Tureta. Akan kwanar Tureta muka tarar an kashe sojoji 11. Hanyar har mun fara shawara mu juya ne ko mu dawo. Na ce to tunda inda za mu je ya fi kusa, Inda muka baro ya fi nesa, sai na tuna zuwa mu da kai Gaidam. Allahu akbar! Wallahi mun shiga da Allah rama, mun bar gashi wa 'yan Boko Haram suka yi taken kwaba wurin. Wai an rama ya duba ya ce mu koma gidan, sai gidan ku ban ma za mu koma an rama. Wannan Allah rama kuma muka gama wasa da sojojin nan, muka je gidan, muka fito da kwana ɗaya muna barin garin aka zo aka kashe sojojin nan gabaki ɗaya, aka tashi wurin nasu. Kwana 2. Abin nan da aka yi a Borno, da yadda ake kashe mutane a Sokoto, da yadda ake kashe mutane a wurare, mu arewa an yi shiru. Kuma ita ba matsalar mu kawai, matsalar mu a nan shine kawai mu Allah ya kai mu 2027, mun gaji da waɗannan. To wa za to ka gaji da waɗannan, su wa suka kawo waɗannan din? Kuma ya kamata mu daina siyasa. Dan dai talaka ne mai jefa ƙuri'a, ka daina siyasar jam'iyya, saboda ba wani ɗan siyasa a Najeriya mai jam'iyya tashi ta kanshi. Ka zaɓi wanda yake son ka kawai, kake kyautata mai zato. Wannan abin da ake yi na kashe mutanenmu, wallahi malam, in su ne ba za a yi ba, a kwatanta mana a gani. In suka sa gwamnati a gaba da rubuce-rubuce, ai sai an mamaki. Mu ko diya ma ana bayarwa ne?
Ba a yi musu ma sun ce an yi musu.
Saboda haka ni ina ba mu shawara, muna da wannan matsala. Kuma baba, abin da ke so in ce, shi ma mai girma ciyaman ya san wannan magana. Duk gidan da aka ce yanzu a gidan kowanne gida nan, masu gidan dangi, in aka ba mutum takarda aka ce ka rubuta sunayen mutane biyar a gidanku, mutane biyar wanda suka fi kowa mutunci, mutanen kirki, wallahi ya san na ɗaya, ya san na biyu, ya san na uku. A gidanku aka ce ka rubuta ɗan iska guda biyar, ya san nan ba wani ma a yin iska. Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara ma lafiya. Saboda haka ba wanda zai zaɓe bai san abin da ya zaɓa ba. To wannan ita ce shawara ta, Allah ya sa muna ganewa. Bayan haka yan uwa, Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Duk wanda ya aikin alheri, namiji ko mace, da sharaɗin yana da imani, Allah ya ce na rantse, Ubangiji ya rantsuwa ya ce wallahi sai ne mai rayuwa mai daɗi. In dai mai imani ya yi aikin alheri, namiji ko mace, ya ce kuma ne alkawarin sai na saka mai da mafi kyawun abin da ya aikata a duniya. Shi sai ya gaya masu imani, ya ce in za ka yi mu'amala ko za ka yi hulɗa, ka kasance tare da mutanen arziki, ka kasance da mutane masu gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu la kunu ma'as sadiqin.
أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ku masu imani, ku masu imani, Allah ka sa muna cikin su. Ku ji tsoron Allah, ku zauna, ku yi mu'amala, ku kasance tare da masu gaskiya. Duk hulɗar da zaka, in zaka ba da aure, wallahi kada ka ba da yarka zuwa ga mutumin da bai da gaskiya. Idan ɗanka zai yi aure, ka binciki gidan nasu, ka gane ma'abota gaskiya ne. Idan zaka kulla kasuwanci, ka kulla da mai gaskiya. Idan zaka shirya amana, ka shirya da mai gaskiya. Idan ka rabu da mai gaskiya, zaka fada cikin larura, larura da bata da daɗi. Allah ka kiyaye. Abin da muke kallo, ƴan uwa, shine ina muka baro, ina za mu je, ina muka nufa. To ƴan uwa, mun fa baro rayuwar fa, inda muka baro wallahi ta yi nisa. Wannan yaron ƙanina ne, kuma za ka yi mamaki na ce maka wannan yaron ƙanina ne, ko kai ba ƙanina ba ne a ranar? Eh, da gaske ne. Dan kaga idan baba ne, ya ga idan ciyama ne, ya kuna kallon shi, yasa ya ce wai da gaske ne. In maka fata sai ya ce a'a. To abin da nake so in nuna mana, yan uwa, akwai wata magana ta Imamu Ahmad bin Hanbali, tana bani tsoro baba. Allah ya sa mu gama lafiya. Ya ce abu biyu, abu biyu suke hana mutum ya yi kyakkyawan ƙarshe, suna sa mutum ya mummunan ƙarshe. Yan uwa, na nanata mana, na nanata mana, na nanata mana, wallahi wallahi kyakkyawan ƙarshe shine arzikin da babu irinsa. Duk wanda ya je wajen Allah bai daidaita da Allah ba, to matsala ta same shi. Kyakkyawan ƙarshe, ayin za mu karasa. Kyakkyawan ƙarshe yana da muhimmanci.